أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار بالكل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخياس. وبعد، أول واجب لنا تضيء إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المؤدي المانع المعز المذل الكافل الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، وهو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، هو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، وما أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. فماذا على وجه الأرض أحق بدون سجن من اللسان. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa to al-fasadu, wannan aladin ta istigraqul jinsi ne, ba alce ba ta ahadiya. Duk irin nau'in ɓanna kaf ɗin sa to ya ka ta shige cikin alfasadu ɗin nan. Zahara, to wannan ɓannar ya bayyana fil barri a cikin wato sarari, shine tudu, fili, shine shewa kawo shi ya ce alƙifari faƙanƙani. To shi ko ɓannar bi hadal madari da hori na ruwa. To kuma wannan yana nihin fil barri, wato a cikin nafsu, wal bahari shi ko a cikin kalbu. To kuma dai zai zo kuma yana zuwa iyaka fil barri, sai kuma nau'in usulubin tahiyar magana shi sai ta zan tun daga farkon aya haka kai ta ƙarshe daban-daban. In ka je wato ya kame fil barri a cikin wato ya ka sararin nafsu, wal bahari haka nan a cikin kuma wato ya ka baharu na kalbu. Ko kuma ka ce fil barri a cikin urba zahir, wato waɗannan da suka zo wato ya ka maɗaukaka shari'a, wal bahari da kuma wato ya ka arfai arafuna billah. Kuma sannan sai kuma nasu nau'in karatun kuma sai ka je da yadda lafazin karatun zai ta haka kai ƙarshen sa. To sai mu ɗauki wato ya ka gaba farko wadda take ya kai ta ce me wato ya kai na zahirin. Ita dai duniya tun farko lafiya lau take kuma saliman take. Sannan duk itatuwa da ake gani duniya kamar wato itace ya ciki ta rikif, ruwa ƙasa kuma da ni'ima, kuma kowane icce na duniya da ka sani bai da ƙaya, kuma akwai ɗiya ɗayan kuma kowane ɗiyan ci ake, kuma in ka ci duk akasarinsu ya kama magani suke zuba sai ka ƙara mai lafiya. To ana nan sai ƙabila sai ya kashe Habila, yana kashe shi daga nan sai ruwa suka jajjaye suka jajjaye sai suka koma duk cikin ƙwaramu da cikin kururuwa, sai ƙayoyi sai suka hihito game gada, wato zaki bai taɓa duk ƙwarin daji ba su taɓa su.
Allah ya wadatar da shi da irin abin da yake wadatawa. Wannan dabba ba ta zabar mu wannan dabba kafin wannan zalunci aka idan ya bayyana. To amma ana yin haka sai wannan dabba ta zo ta bi wannan, wannan dabba ta bi wannan, wannan dabba ta bi wannan. Sannan kuma horar dabba take haihuwa ha me sai da zalunci me. Sai jalandi shi ne wanda ya fara ɓanna a cikin ruwa, wanda ya zai a kudu kulle safinatin gasaba. To shi ko shi fara ɓanna a cikin ruwa, sai aka samu ruwa suna janyewa, ruwan maliha da irin manya-manyan ruwa suna janyewa. In suka janye, to su dabbobi na ruwa waɗanda ke cikin ruwa ko da lokaci suna can cikinsu. To ruwa yadda suka kamar ɗan adam ya sa kwalli ne. In akwai ruwan nan suna gani, in ba ruwan nan sai zan ba su gani. To da ruwa sun janye saboda sabon ɗan adam sai su zan ba su gani. To shi ne Allah ya ce zahara alfasadu, ɓanna ta bayyana. Iblis sunan shi abinda su a sunan shi alharisu, kuma ana ce mai azazilu, amma da saɓon Allah sai Allah ya mai da shi Iblis. Kaga saɓon Allah nan ya gayyara shi ya mai da shi wato ya ka Iblis. To sannan Hamu shine ɗan Annabi Nuhu. Shi Annabi Nuhu shi ake ce mai Adamu sani, Adamu na biyu, domin sadda aka yi tufanu duk gaba ɗaya ya kai ‘yan adam an kashe su kaf ɗinsu, shi ɗaya aka rage daga shi sai ɗiya ne. To duk jama'a ne yanzu wato ya kaɗiyan shi ne. To shi Hamun ne da muke magana kan shi, dalilin sabon Allah, Allah ya canza siffa ta ya mai da ita wani irin nau'i. Da fari ne sal jajaye da kake gani irin tura suke da komi da Larabawa, ko fari sal ko ka gaja. Sai al'aurar wato Annabi Nuhu ta bayyana, yana bacci ya zo ya gani, daga nan sai kam kirkita dariya. Duk inda ya je kamar sai riƙe baki yana kirkita dariya na mai. Annabi Nuhu aka faɗa mai, ya ce me yake dariya ne? Aka ce kaji kaji kaji, ya mai addu'a. Daga nan sai mai bakan wato addu'a sai ya koma baki. Shi ya yi su Hindu wato ya kada me da Habasha, duk dai bakin hwata shi ne me. To ka diba, in ka dibi a ce duk yan Annabi Adamu asalinsu duk guda ne, amma ka diba baƙin hwata, wata baƙin hwata gaba ɗaya ko kyan gari ba ta da ita. Amma saɓon Allah ne ya mai da me, ya mai da ta haka. Su wato jama'an Musa, kaga saboda saɓon Allah ne da suka saba ma Allah ne Allah mai da su kirdatan, fasayyarhum qirdatan. Jama'a Nabi Isa don saboda saɓon Allah ne sayyarhum khanazira, Allah ya mayar da su wato ya kami alhanzir. Ibdawa saboda saɓon Allah ruwansu ya maida su jini, kuma sannan duke su aka maida ita duci. Saɓon Allah ya sa iyaka ruwansu ya koma jini, kuma dukiyarsu ta koma min. To akwai wani mutum wanda ake ce mai Umayyatu ibn Salti, mutum ne wanda ya zama mai ilimi ga wancan lokaci, an sallama mai duk Larabawa, to sun sallama mai kaka sun kafin Larabawa a ce sun saka ma rijiyar aiki ne, balidi ne na gaske. Saboda saɓon Allah da ya yi, Allah ya aiko wani tsuntsu yana bacci ya sa bakin tsinin baki ne, shine mai ƙaruhu, tsinin baki ne, a cikin baki ne ya hidda tsinin bakin da duk abin da Allah ya bashi na sani ya kako ne ya farka an zuwa da shi komai bi da shi ko wato ya ka ƙundun jahili. Saɓon Allah sa shi saɓon Allah canza kaiki ko do suratan zahiriya ko kuma anawiya. Shi saɓon Allah haka yake mai. Ana ɗan kawo misali na sama sama, wato duk wurin yana da ɗauke da abubuwa iyakar sai dai a bisa sama. Haka akwai wani mutum wanda Allah ya canza shi saboda sabon Allah. Uwa ta tana kiran shi, tana ta kiran shi, yana ji ya kai mata kunnen shage da ta yi kunta. Daga nan Allah ya canza harshe ne ya mai da shi bebi. Wannan ya ka sabon Allah ne. To sabon Allah shi ke canza mutum ya mai da shi mai wato wata kalan. Birsisul Abidin kowa ya san shi, wato ya ka shehi ne, waliyi ne.
Domin ita lugga abidu, kamar yanzu a ce ya kai misali a ce arifi ko a ce shehu. To shi abidu ɗin nan wanda ya zan zamanin waɗancan annaba ake yin abidu, ba a yin abidu wannan lokaci. Wanda ya mayar da rayuwa ta yi shekara 83 yana bauta ma Allah shine abidu. Birsisul abidi ne ya kai wannan mukami. To shi ba wai a ce shekara 80, shekara 220 yana bauta ma Allah. Habbe ne wato ya kai ba mai shiga inda yake. Amma sadda ya saɓi Allah ya sha giya, bayan ya sha giya sannan kuma ya zo ya zina, sai Allah canza imani ne da kufur sai koma kafiri. Kaga saƙon Allah shi ke canza siffarka ko suratan ko ma'anan ya mayar da kai da mi wata wani mi wani kala. Ka abu yana cewa shi annabi Adamu sadda Allah ya saukar da shi a nan ƙasa, mala'ika Mika'il shi ya zo mai da alkama. Girman alkama wannan lokaci sadda ya zo ma annabi Adamu ita da ya bashi ya ce girman ta girman kunjimna. Ya zo ya ce Adamu ga abincinka da kuma ɗiyanka. Ya ce ka zan ka shuka ta kana noma ta shine abincinka da ɗiyanka. Annabi Adamu ya anshi wannan alkama yana nomawa. To wannan alkama tana nan girman ta daidai wato ya ka girman kunjimna har sai da annabi Idrisu wannan alkama ta ishe shi. Zamanin annabi Idrisu aka fara saɓon Allah, aka kahurta. To ana kahurtan nan sai wannan ƙwaya alkama ta koma girman ta girman ƙwai. Haka nan dai ana saɓon Allah tana ragewa tana ragewa tana ragewa har ta koma kamar girman ƙwan fakara ko makwarwa. Ana ko ka ce kurciya. Ana nan ana nan har girmanta ko da wato ya kawo lokacin annabi Uzairi ya zo sai girmanta ya koma ya kame girman wato ya kai bindo ko kunda. Akwai dai wani abu na da ake ce mai kwani ko ya kai bindo an dai san shi. To kahin wato annabi Uzairi ya wuce sai da ta koma ya kai girmanta girman kwaruru ko gira. To shi ne saɓon Allah shu'umci na ma'asiya shi ya kama rage ta ya gama rage ta har yadda take rahama Allah ɗaya mai ya tsaye da ita. Amma shi annabi ya kai shi kawar ƙauli ne Allah ya mashi. Al'ummar ka duk abin da take yi in tana tuba tana tuba Allah zai zaka kama gafarta mata zunubi. Amma in ba ta tuba shi ko zunubin ta yana nan tare gare ta sai radda mutum zai mutu, radda zai mutu tun kafin ya bar duniya zai ga aiki ne. Domin mutuwa ta sauka ya kashi zai ga ayyuka ne ku ne dai aka kawo ku. In ko ya tuba to amma kowa ne kun komen ƙarancin shi in baka tuba gare shi ba za ka bai za a gane shi matsalan. To shi shu'umci na sabon Allah yadda sabon Allah yake yadda da'atu take kamar kwatancin rana ne da dare. Kaga idan rana ta hito sai haskanta ya wace ya game ko ina ai da amfani da shi. To da'a ita kuma wato haske ce duk ibadoji da 'yan adam suke wanda suka zan karɓaɓɓu da irin sallo da komai da komai wani irin haske ne. Shi na sa shehu yake cewa tafiya wato ya kame wato azkarai haskensu da yake tafiya kamar tahiya ne wato misali ake amma sun yi haka nan kamar tahiya haske ne na wato ya ka waya wuta na elatir can inda za a sako ta kafin sakan duk ta game ƙasa. To haka iyaka tajallin hasken da an karanta ko salatul fatiha hasken na kan fau zai gama iyaka tajalli yadda yake ba da mai ya kawo kwatance. To shi da'atu haske ne in hasken nan kamar yadda rana ke gamewa to haka ya kame hasken nan wato ya sai ya game sai albarkashi ta zan duk ta sauka ga ko'ina. To na albarka ta sauka shi ake ce ma luɗufulla. To shi kawo zunubi kamar kwatancin duhu ne kamar dare ne. Dare idan ya bayyana sai kaga ya ka almisali me ya gama har ya gama ko'ina sai ya rufe shi. To shi ko shu'umci na ma'asiya na saɓon Allah shi ma in ya hito Haka yake ya ka zai kama bi a hankali a hankali a hankali har sai ya gama wato ya ka a ƙarbu da ajanibu duk sai ya lulluɓe kowa. Sannan sai rashin arzikin nan na ɗan gashi sai ya kama iyaka samu kowane ɗan adam. Shi ne sa ranar lahira duk wanda ya yi saɓon Allah da ɗan adam da dawabu da hayawanu da duk ƙwari da komi sai sun kai wannan wanda ya saɓon Allah sai sun kai shi ƙara wurin Allah. Saboda me? Bala'in shi da ya sauka har sai da ya ci musu ya kame, to dalilin haka za su ƙara. Yan sa kake ji ana cewa a cikin mutane akwai mustarihu, a cikin mutane kuma akwai mustarahu. Shi mustarihu bawan Allah ne, ya mai da rayuwar shi iyaka ga Allah kawai, duk ya janye iyaka shiri ne kaf ɗin shi ga halku, ba abin da yake bida sai Allah. To kaga shi wannan ma mutane har ƙwaruwa suke da shi. Amma nan wato ya kai na cikin tajallin duniya, kaga ba daɗi ta yake ji ba. In ya koma ga Allah zan almustarihu mai bida huta. Wannan kuma mai yawan sabon Allah ne ya zo da ismul maf'ul, shine almustarahu, abin huta da shi. Shirin shi da yake aikatawa nan, shirin nashi yana saukan mu halku daban-daban. Saukan mu halku ɗin da yake da ya mutu ya kai shi kenan, an ɗauke shirin nan ya kawar da yake saukan mu halku ya kai suna tashin bala'i, kaga ya kuwa mustarahu. To shine nan tabaraka ta'ala yake cewa to da aka ce alfasadu, ya ce to kaman bannan ina take, ya ce bi qadal madar da hori na ruwa ya haddasu ne saboda ya ka shu'ucin sabon Allah. Amma duniya tana can yadda asaliyan ta yake, ya ka ni'imar ruwa ko da lokaci, rani da damana. In yanzu da za a samu waɗanda suka yi kwana biyu suka baka tarihin irin yadda da yake, sai ka kama suna ƙarya. Waƙillatin nabat da ƙarancin wato tsiro, to yanzu sai ka ga wato ya ka babu ciyawa wanda yake ga da ko da an ɗauki ruwa har sai bazara ta zo kana ganin ya ka duk haki ga su cike da cikin daji. In har shanu sun shiga suna kiwo, za ka ga suna cin ɗanye da busasshe, ko da an sanyo wuta ba wani iyaka ƙone shi za ta yi ba saboda ni'imar duniya. To amma yanzu in ka je sai ka ga har tun yanzu ba sai ka rasa hakin gada kau, sai ruwa na sama sun cimma wato ya ka daji haki na nan wadaci da ɗayan itatuwa da komai da komai. To ƙarancin wannan abu da ya samu, ya samu ne saboda shu'umcin wato sabon Allah. Wal bahari, da kuma cikin ruwa koko da kogi, babban kogi wato ya karo sani kamar irin gulabe tekuna, su ne baharu, irin waɗanda suke gehen gari, shi ne ya ce baharul bilad, koguna wato aka na garuruwa waɗanda yake manyan ruwa ne a manga gari suke. To su waɗannan ruwan da suke can na gehen abu, duk abubuwan nan na ruwa irin su jimina duk dai da komai da komai ba su haihuwa in akwai ƙarancin ruwa, kuma ba su gani in akwai ƙarancin ruwa. Kwasfa wadda iyaka ke samo lu'ulu'i da ita, wato da tsutsotsin da ke cikin kwasfan nan da duk komai sai su mutu duk babu su. Sai ya zan an samu ƙarancin namun ruwa saboda wato iyaka shu'uncin saɓon Allah mai saɓo. Allati wato su ne waɗannan ƙwaramun da suka zan alal an haɗa kan ƙwaruma. Bikin lati ma'iha shine da ƙarancin ruwan nata. Amma mun bishi umar ma'asiyatu wato ya ka bani Adam. Duk wannan saboda me? Ɗan gashi ne na saƙon Allah na ɗan Adam. To sai ya kawo misali ya ce bima saboda abin nan da aidin nasa hanayen mutane kasabat ta aikata su. Madalla. Yanzu ga lafazin kasabu ya zo da shi cikin Ƙur'ani. Idan ka tambaye wato ka tambaye malamai ka ce menene bambancin kasabu, me ake nuhi da kasabu? Kaga shi Allah shi da kai ne yace ya kabe ma da abin nan da aidin nasu kasabat sai kasabu ɗin shi. Dalilin waɗannan masu ibo na duniya duk suka zo sun haddasa sun soka. Mana alfasadu ɓanna zahara ya bayyana fil hayawan, duk a cikin wato hayawanu, wannan ta banki wannan, wannan ta banki wannan, wannan ta banki abin duk ga sunan.
Sannan kuma ƙalla labanuhu, nonon duk dabbobin ya karanta. Ga da an yi wato lokacin da bitin lata sai ta rasa yadda za ta yi da nono, iyaka sai dai ta zubar da shi. Nonon 100 ya ishe ka dama hura ko nonon kwabo, ga nan ni'imomi ko ina cikin abin. To amma nonon yanzu ya karanta ba don komai ba saboda ɓannan adam. Wani tajihu da haihuwa ta ga da in ka zo almisalu a ruwa sai ka ga kodo lokaci wannan in ta haihu, wacce ta haihu, wacce ta haihu, wacce ta haihu, kusa da kusa, kuma wato abin rani da damana ake saboda ƙoshi, saboda akwai albarka. To yanzu ha wadda ke haihuwa shekara shekara ita ce mai wa kasura amraruhu, shi dabbobin ko shi dan adam jinyace jinyacen shi wa kasura yawa. Sannan albarkatu albarkoki fi kulli shay'in a cikin dukkan komi na cikin wato wanda ake amfana da mun da shi waƙallai yanzu ta karanta. Ko menene wato ya kame sai ka ga abin da wato ya kame 20,000 wato ya ka take yi ta canda, sai ka ga in ba yi da gaske ba 100,000 yanzu ba tanta. Ko ma a ce ya ka in ba yi da gaske ba a ce ai 20,000 ɗin canda ya ka yanzu sai dai miliyan 1 ke yin ta. Albarkan nan ta karanta fi zuru'i a cikin shifkuna. Da inda za ka ɗan noma ɗan wuri ɗan gehe ka tashi ka kama ɗiba buhuwa ga yanan, yanzu kau sai ka falla gona ka kashe gona duk komi da heshi da komi sai ka yi bauta ka yi bauta. Ƙarshen ta in ka sai wato ya ka buhuhuwa, idan za ka dawo waɗannan da buhuwan da baka samu komai sai ka ƙunshi zuwa da ma dariya, kai ka zaci sai ka samu me. To saboda ƙarancin mu attijaratu kasuwanci fatauci kasuwannai wa kasirar duk ta tasgaro kulluha, ba inda za ka je wato ya ka tasgaro. Kai dai in ka ce yanzu suwa ne ke yayi kuɗi, to baka je ba ka shigo wato ya ka da ka ga bala'in da suke sha. Haka suke yi ya ka wato ya ka zuwa da kyat suna sharo zuwa gami wato ya ka gogoshin su ya ka suna mai ɗar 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 ya ka abin zai kuci. Sai dai wahala kawai bautar rukun kuɗin, an ba abin da ake samu dun babu albarka min, amma babu albarka ya ka cikin ta. Aka ce wannan me ya kawo dalilin haddasu wannan abu? Sai ya ce bi sababil ma'asi bani adam, dalilin saɓon wato ya kame ɗayan annabi adam. Shi na sa wani ba annabi wato ya kai ya je ya ibi itatuwa, ya je ya ibi itace nan sai itace nan kamar a ce irin ɗakwara sai ta riƙe shi. Ta san saboda saɓon ɗan Allah ɗan adam ne ya zama wato har ake zuwa wasu itatuwa ba a samu su ɗaya. Da ta riƙe shi sai ji zafi kuma jini hito. Hal ana sai la'ance sai ce tsaya kaka ƙara. Ai ni da ba ni bayyane, amma yanzu na bayyano ne, Allah ya bayyanar da ni ya ka to dalilin shu'umcin ɗan adam. To ka san wani mai ya albasa ne shi ake ce mata baraɓaya, sai magana ta yi ma fit baka shirya ba. To haka ne ya kawo na itatuwa ya ka ta mai da ta sargahe shi ya ka ta abin da ta soke shi da zai motsa sai ta ƙara shigewa, sai mu zai mata me irin maganar da za ta hito ma baka shirya ba, kai ma baka ba niyya ba shirya ba, ko sai dai maganar me. To ita ce ake ce ma me, ana ce mata barabaya, ita ce ake ce mata barabaya ko. To sai irin wannan ta ce to bayyana ta iyaka da dalilin shu'umcin ɗan adam ne. To sai ya ce wa bahari, ɓanna ta bayyana to iyaka a cikin ruwa da makancewar dabbobin ruwa da ƙarancin wato iyaka dukiya ta cikin ruwa irin su kwasfa to su lu'ulu'i su demo wato iyaka su me su murjani duk su an samu sun karanta. Dabbobin na cikin ruwa sun ba haihuwa, babu abinci ya gare su. Bayan wannan bi giraƙin sufuna da kuma nocewar jirage, nan take kaji an ce jirgi ya ɓanna, nan take kaji an ce jirgi ya ke da mutane, nan take sai kaji an ce gada ko kadiba sahabbai duk tare da haka babu jirgi, saboda tsananin ƙarfin himma da gazganta da Allah, da wani ma sama ne sumuni guda yake ga kai ne yana ga wato ya yana aiki da shi ya imani ga Allah, komai ya bashi ya koma ga Allah, sunan nan ya ishe shi kulliyatan shi ya koma ga Allah.
Haka suke hawan ruwa ya kawo misali ba ko jirgin. Ka rasa irin yadda suke yi. Umaru Faruku ai zamanin shi ne wato ya kawo addini nan. To sun ƙetaro ruwa ko ba su ƙetaro ruwa ba? To yanzu ga alolin ga komai, amma sai ka zo aka sai ka ji jirgi na tikewa, ko ka ji an ce jirgi na lucewa. Wa qillatu barakati, sannan da ƙarancin albarka fil miyahi, irin kihin da ake samu gada da wasu abubuwa da dummi, sai ka ga kifin ruwa ya isa wato wata ƙasa ta bujet. To yanzu ba magana iyaka wato iyaka bajet ba, ko ma kihin da za a ci wato iyaka ƙasar bai isa ba, ko ma wato iyaka site guda bai isa. To duk dai saboda ƙarancin me iyaka albarka. To har yanzu wancan magana da muka kawo ka ce bai ma kasabat aidin nasi, ba mun bashi ba ne kasaba, muna son iyaka mai tambaya, saboda abin da ake so in aka zo ga karatu aka ka fidda shi gida gida ne, don kasaba ba aikin Allah ba ne yadda za ka bi nan. To haka nan kuma ka hitar da amalu, shi ma ka san amalu ba aiki ba ne na Allah. Gar ka zo ka cakuɗi wato ya ka abu, ka ce to menene za a hitar da shi a ce wannan aiki ne wato ya kame na Allah. A wata aya Allah na cewa qul kullun min indallah. To in aka ce ka fasarta kullun min indallah, za ka fasarta shi ka kullun yana nihin qadaran wa khalqan, shi ɗaya za ka fasarta shi. Amma wannan wato shi kaula kasaban wa fi'lan min inda Allah, wato daga Allah yake, amma wato ya kai shi ko fi'lan wa kasaban min inda nas, gun wato ya kame mutane suke. To yau sai gashi wurin ya zo ƙiri-ƙiri wato ya kai haɗa su. Kamar an tambayi Allah aka ce ina dalili, ya ce aka to li yaziqahum, shi Allah dun ya nasa musu, dun ya ɗanɗana musu su harku da suke aikata waɗancan abu, an ce su koma su bi hanya daidai wato ya ka almisali a cikin zahirin gabansu su bi hanya daidai, a cikin zuciyarsu su bi hanya daidai, a cikin ruhunsu da sirrinsu su bi hanya daidai saiti ga Allah. Ba maganar iyaka wato iyaka da ɗan wani abu guda za a bi ɗa. Duk ya ɗanɗana masu ba'ar jaza allazi sashin sakamako wannan da amilu. To kaga amalu, kaga ya ce amilu su suka aikata shi, kaga Allah bai nuna ya jingina amalu ga abin. To shi da sa kyauta a ce kullum mi inda Allah. To shi ne wai khalqan wa qadar, amma la kasaban wa amala, wato sashin wannan suka aikata. To amma insha Allah za a dawo a hitar da me bambancin yadda za a gane da amalu, za a gane kasabu, sai a hitar da su. Miye suka aikata? Ya ce mina zunub, shi ne wato ya kana zunubai wanda suka aikata, wal irala anillah, da gujirewa da ɗauke kai da ba da baya da suka iyaka ga Allah, don Allah ya wato ya kame ya ɗanɗana musu, ya lasa musu wato shi kuma bi azabil ba'sa'i, da azaba ta tsanance tsanance tsanance, wannan ra'i da cuce cuce, wato wa bi jami'i anwa'il masa'ib, da dukkanin nau'o'in wato masa'ib, sai Allah ɗanɗana musu, tun da ya tashi a sakamakon mi su da suka saki Allah, suka sake shi ta zahiran ko karɓar da komi. Wallahi girman ka da rufin asirin ka da komi, ka tsaya cikin aljanna duniya da lahira iyaka kana tare da Allah. Sakan guda kana saki ne wato ya ka kama tudu ba ka kama ƙarya, za ka huɗu wanda ya kai ka. To aka ce saboda da me Allah za ka ɗanɗana musu wannan kace ya kami wato kace jaza'a ba'aran ladhi wato ya ka amilu min adh-dhunubi wal iral, wato ya ka ɗanɗana musu wato ya ka min azabil ba'sa'i wal ra'i, sannan wa anwa'il masa'ib. To saboda me ya ce la'allahum dun haqiqa, duk inda ba annan la'alla take litarji, amma wato ya kama magana Allah, magana Allah la'annahu alimun bi awamir umar, don su wato yarji'un, wato suna dawowa amma kanu yushrikuna, gabanin abin nan da suka zo suna tare ta mashi huwar ma'asiya, gabanin abin nan da suka zo suna sabon Allah wani wato ya kan gafara, gabanin abin nan da suka zo sun wato gafara gare shi wata tabbu shawa da bibiya wato ya kana shi auce shi auce, sai dai a zo wato ya ka ana musabaka da manyan manyan motoci, ana musabaka da manyan manyan gidaje da manyan manyan riguna, wai shine harkar Allah da duk abu wanda mai duk wato ya kan su dawo.
Sannan wato ya kamin don Allah ya ɗanɗana masu wattar gi'il auqat da kuma tozartar da auqatu ɗin da suka yi makin su tsaya ga auqatu ɗin su kasi musu fauti su bi Allah ta ya kasa rabbanta da su ya ka don su je lahira ya kasa kunyata. To duk wannan don Allah ya ɗanɗana masa azaba wannan don su dawo ila tauhidi zuwa iyaka ga kaɗaita wa Allah, shine tauhidi ne. Wa da'a don su dawo zuwa iyaka wato iyaka ga da'a ne. Wa ɗalibal haƙƙi don su dawo ga mai ɗan gaskiya ga shi Allah. Sannan kuma wato iyaka don su dawo da za su iyaka wato bil jihadi fi ubudiyyatihi ta'ala, a cikin jihadi a cikin ubudiyya tai ala kulli halin wata azimi shari'atihi da girmama wato iyaka da shari'a tai. Sannan kuma bayan wannan wato sai su zo wato su yi ta'assufi ala ma fata anhum, shi ne sa za mu ɗanɗana musu iyaka waɗancan mai musa'ibin in ji kamar shi Allah ta'ala ya faɗi haka. To sai mu koma don a samu maizi. Idan za ka samu wato in kamar yanzu aka zo aka ce maka malam muna son ka faɗa mana menene rawa tilawa, wace ƙabiloli ne, ya kamar sha'anin addini su, ai kana iya cewa meye aqidar yan shi'a. To kowane irin nau'in addini wato ya ka sai ka je shi. To akwai aƙidodi ɓatacci kamar nan zuwa gaba yana yi wa ƙila Allah bayan da su. To za ka ce kaza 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 kaza, aka ce to ahlu ɗariƙati menene suka huskanta? To za a same su sai masana abin waɗanda suka san haƙiƙanin abin za su fafface masu yi fan ɗaiɗaiɗai wato aka zo. To su wa mazhabul af'alu salasatu, mazhaba na af'alu ya ka guda uku ne, ba na hudunsu. Akwai mazhaba ta wato jabriyawa, akwai mazhaba wato ya ta qadriyawa, akwai mazhaba ta ahlus sunna. To ka san shi sha'anin a ce ya ka bid'a daban, sha'anin wato ya kame wato kaga bid'a fanni ne daban. In aka ce ka hitar da bid'a mun a kawo bayanin bid'a da za a gane shi. To amma ka zo ka ce ya za ka hidda ahlus sunna, me ya ahlus sunna, ya za ka ce yadda za ka yi fakkin suka hitar da su. To shi jabriyawa nan amma wani wajen gehen aiki aka zo aka tambaya ka ce to yanzu duk irin aikin da yake hita ga duk jinsin ɗan adam da jinsin jinni da duk aiki wanda ke hita ga dukkan wato halitta Allah kaf ɗin nan, wai wannan aikin ya wannan aiki yake, shi ake so a hitar da bayani ne. To su mazhabar jabriyawa su suka ce wujudul ab'ali kullaha bi qudratil azaliya, duk samuwa ayyuka wanda suke hitowa ga ɗan adam suke hitowa ga kowace irin halitta, halittan nan ba ita ke aikata wannan aikin ba, ya kawo wujudin shi ya kawo to bil qudratil azaliya. Ba su tashi ba suka ce biduni maqaranati wato ya kawo qudratil hadisa. Sai a lura da wannan. To in aka tsaya nan wurin aka tsaya nan, to a cikin Qur'ani sun ƙaryata Qur'ani, domin Allah na cewa bi ma kasabat aidin nasi. To su sun ce sam sai dai duk komai kudurta azaliya ta zama da shi, babu wani wato aka kwata-kwata. Har ma kuma aka je kowa aka je lahira dan aljanna ne, inda musulunci dai a sharadi. Duk aikin da kai in kullun gidan mamin ma ke kake kwana da sace sace da komai, in dai ka musulunci aljanna kai, saboda duk abin da kai aikin da kai ba kai kai shi ba Allah shi. An lura ko? Wannan aqida ce tawa ce ku ce ta jabriyawa, ba aqida ba ce ta ahlus sunna. To aka zo su ko qadiriyawa, su ko suka ce mazhabarsu annujura wato af'al kullaha bi qudratil hadisa bi gairi muqaranati bi qudratil hadisa, kawai haka suka ce. Kaga ƙudurar hadisa fa ita ke samar da komi. Wai abin da suke nihi duk aikin 'yan adam, duk aikin halku da dabbobin daji da duk wani mai motsi da komi da komi, ƙudurar hadisa ta samar da shi, shine aikin ɗan adam ne, babu aikin Allah ko guda. Saboda haka duk abin da Allah ya ga wato duk abin da ɗan adam ya yi in ya samu Allah azabtar da shi, in ya bi Allah a sashi a aljanna, babu Allah cikin wannan aiki nashi. To wannan wato ya kawo misalin sai a samu shi ko za a samu wato ya kakare ta Qur'ani.
Don Allah yana cewa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum. Babu wani abu wato ya ka daga cikin abubuwa, kowane irin abu, illa bi qadarin ma'lum. Kuma sai Allah ya kawo mu ma nunzilu, ashe wato ya kawo mu wa ma nubayyinuhu wa nuzhiruhu, ko mu saukar da shi ko mu illa bi qadarin, sai da wani ya ka muka kaddara, muka kaddara, muka kaddara ya ka abu. To ka ganin kuma aka yi mazhaba su an yi me? Shin ba an kare a ta'ala nan ba? To waɗannan hanyar su wato ya kame kuma suka ce tawalludan wa mubashar au mubasharatan, wannan hanyar su ya ka kusbanna ce. To za ka je yanzu hanya ta Ahlus sunna, wannan mazhaba ta Ahlus sunna, su ko abinda suke cewa annal wujuda wa koko wujudal af'al ka sa ka kisa ana din kulluha bi qudratil azaliyya ma'a muqaratil qudratil hadisa, sai dai fala tasira li qudratil hadisa. To shi ko wannan ya ka sai an kawo misali kamar yadda za a gane. Kamar yanzu a ɗauki igiyar nan tana komi mai ƙarfin nan, sai a ce mutum ne ya hawo giginya doguwa wadda ta ya kaba ɗan guntu guntu giginya ne irin dogaye na can wajajen mu, kaga doguwar giginya ne yana can sama. To ya ka an misali ko da ya asaka sai ga zaki ya biyo shi ko kura, bai san sadda ya kai tsololuwar giginyar nan ba. To sadda zakin nan ya gudu ko kura ya gudu, aka ce sauko, ce ya kai ce to ina zai hito? To sai a ƙyale can, a ƙyale shi, ya ce bai iya saukowa. To aka samu makata mai tsawo, aka tura mai igiya ta raƙumi, sai aka samu igiyar ɓartake ko wato ya kan igiyar abawa, aka naɗa wannan igiyar mai ƙarfi da wannan igiyar aka ɗaure can, sai aka ce riƙo sauko. Sai ya riƙo a hankali hankali ya sauko. Shin me ya sauko da shi? Muna son mu koma ya kan ta magana hankali. Sai igiya da ɓartake su biyu aka naɗe, aka naɗe. To kana cewa igiyar nan kaɗan mai ƙarfi ta sauko da shi? Ta tuna an naɗa wani abu ba ita ɗaya bace. To kana cewa kuma abawa nan ta sauka da shi? Tunda inda an ɗaura wancan iyaka igiyar mai ƙarfi, aka ɗaura wannan igiyar zare, aka ce kama wadda kake so ka sauko, wace zai kama? To shurara ka ji, ana son a hidda kasabu ne da amalu. To wannan igiyar mai ƙarfi shine kudura ta Allah. Wannan igiyar zaren da ka gani wato ya ka shine kasabu, shine ake na adam, shine ake cin kudura hadisa. An gane misali ko? To sadda ya riƙa sauko da su, to duk ɗan adam abin da yake yi, ƙudurar nan wato azaliya ita ke yin abin. Amma kuma tun da shi yana ganin wato ya kan misali in ya buge wani shi ya buge, in ya kada wani shi ya kada, in an kada shi ci wani ya kada ni, yana ganin shi yayi. In ma ɓanna ya kada misali sai tashi shatta da gudu ce na je sata an kama ni. To ka gani, to ta nan ne aka azza shari'a, sai aka sa shari'a ga kasabu. To wannan kasabu ɗin nan shine wani zaran. An lura da kyau, shine ya ce bi ma kasaba aidin nasi, ga abin da wato hannayen mutane ta aikata. To kuma sannan can wani wato ya kakara can ƙarshe a ce liziqahum ba'al allazi amilu. Kaga wato ya ka amilu. To wannan kudurar hadisa shine mai aikin nata. Gashi kai da adam kada ka ake ana aikin ana abin, amma kai ka da kai kai. To dalilin nan wato ya kawo an misali ya ka gashi aiki ba naka ba ne kuma amma aka baka shi. In kai laihi a azabtar da kai daga laihin, saboda ya ka kana iya taka burki ka bari. Wato ya karo misali shi ne sa kuma aka je ranar lahira da wani mai da wannan ya ka ake mai wato aiki na kasabu din Allah ke masa sakamako. Da aka tambaye ka mai kai ka wutar, suka ce lam nakum minal musallin. To ai wannan iyaka da kasabu ne suka koma da shi aka mai kuma wato da za bai ma kanu ya amal sai ka ga ya amalu na. To wannan kasabu din aka ami in dai mutum ya tattake ya yi irin idrakin wato ya kami wato ya yi idrakin wato ya ka kasabu. To kamar nan wurin wato ya ka almisali da aka kawo shi da ya ce banna ta bayyana, wato ya kawo ya zaharar fasadu dan akalli, wato ya kawo menene bannan da ta bayyana? Ya ce bi akalil haram, saboda wato ya kada cin haram shi ne bannan da wato ya ka ta bayyana. Wartikabul mahzurati, saboda irtikabi na mahzurati, aka ce mahzurati al duk jami'ul muharrama.
Sannan wato ya kawo wata tabbu, wato ya kawo shahawa da bibiyon sha'awa, duk wannan ɓanna ce, Allah bai yarda da wannan iyaka mai ga ta iyaka. Sannan kuma fasadul qalbi bi aqaid su'i, da bacin zuciya da aƙidodi na su'in, mummunan aƙidodin aƙida wadda ba ta da kyau. Da haka nan ne ta mai wani zumun shubahati da lizumcin shubahati. In aka zo aka ce kai addinin ka da kake so ana son a facce shi, ka tashi addinin ka a gane wannan saman suna yake, a gane wannan saman haƙiƙa yake, ko a gane wannan iyaka a saman addinin musulunci ne, ko wannan saman ɗariƙa ne, ko wannan saman haƙiƙa ne, ka tace iyaka misali ba ka iya tace shi. Kaga kuma shine wani zuwa shubahati. To lizumcin nan na shubahati iyaka sabon Allah ne. Wa tamassuku bil ahwa, da kuma yin tamassuki, abinda ake ce ma tamassuki da suluki da tamassuki duk guda ne. Ka jimla addinin musulunci dukkan su da mamuratu da mahiyatu ɗinsu da duk kaf, wato ya ka kai tamassuki kai suluki da su. To shine yau ko sai ka ga wai musulmi ne zai yi tamassuki wato bil ahwa'i, daga kallon ƙwallo sai wato ya ka abubuwa duk na shiga na abin da ke nisan ta shiga Allah ke raba shi gami Allah shi wato ya kai wal bidai da bidoyi ana magana su ba sai mun ƙara wato ya kami kawo bayanin su ba. Duk dai ya san wato abin da ake cin bid'a, abin da annabi bai ba kuma ba shi cikin Qur'ani, sannan ba cikin hadisi, duk da lazumta irin waɗannan min wato ya ka abubuwa. Wattisafi bis sifati al mazmuma, sannan da siffantuwa wato bis sifati da sufofi al mazmuma, wanda ya zo duk abin wato ya ka zargi ne shar'an ko aqalan, ko da gehen hankali ne ya ka mazmumai ne, balle wato ya ka ɗariƙatan wa haƙiƙatan. Mutum ya lizumce shi wato ya ka ba hali ba mai ba magana ya ka mai bari. Wa hubbu duniya, san duniya babu saɓon Allah iyaka da ya kai shi, domin san duniya hana kai ke ka koma adili ala kulli halin. Na ɗaya kenan. Wazinata, da irin adon duniya iyaka shi ɗaya ne ya shagaltu iyaka da mai biɗe shi. Duk wanda ya shagalta iyaka ga zinatu duniya ta iyaka ba tare da ta zo mai ba haka kurun, wato yana misali duk wanda iyaka ba zai kai ga Allah ba. Hubbu shahawatiha, da son sha'awar duniya, waɗannan duk ɓanna ce wanda yake zaharar fasadu wato biha dalilin wato iyaka su. Sannan wa manafi'uha, da dukkan iyaka amfanin duniyar, wai amfaninta ita nafsu din, to shine sai ya ce iyaka zaharar fasad.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
To qul ya Muhammad, ko ka ce qul ya ayyuhal muhadab, she wato ya kasu mutanen duniya duk gaba ɗaya mana, ba wai sai ka ce mutanen Makka ba, a'a duk mutanen duniya. Don Qur'ani ya kama ɗulki, in Allah na magana baka ce ka hidda kanka, yana magana da kowa. Kuma tsatsami kanka ka ce ya ka to ai kai baka daga cikin ya kawo Qur'ani da ke magana, ka ki bin Qur'ani ka koma bin wani, ka ga ran lahira da za kwashe. Ce masu mana ana ta kiran su su dawo ga gaskiya, sai ƙara haurewa suke. Ce masu siru ku tafi Allah a cikin faɗin ƙasar duniya. Idan kun tafi fanzuru ku diba ta iyaka bi ainikum wa qalbikum, ku diba da ijiyar ku wannan da kuma wato iyaka zuciyarku ku diba. Bi mashahadatul asar, da ganin wato asaru shine iyaka bi ainikum da ijiyar ku kenan. Wa mudala'atul ahwali, da cinkayo wa ahwalu daban-daban daban wato iyaka shi ko nan bi kalbikum. Ku diba ku gani kaifa yaya aqibatul ladzina ƙarshe waɗannan kana wato ya kame ya kasance wanda ya zan min qabl an sha raba aka gire su aka nufi abin aka raba wai wannan da ya zo min qablikum kafin ku. Ku diba muna da iyaka ku gani shin ƙarshen shi wato iyaka ya zama. To Allah ya ƙara faɗi ya ce a ƙasar mafi yawan su waɗannan wanda ke kafin ku ba kana bai gushe ba koko ya zama wato iyaka duk dai mushriki na Allah, masu wato taratawa ne ga Allah. To saboda shirka ita ce aka hijin zahinta ya kwata kwata Haka nan wal ma'asiya, wato ya kan misali, wato ya kan da rashin bin mamuratu imsalan. To ya aka duk gaba ɗaya wato ya ka saboda sabon Allah su, saboda kuma shirkar su, saboda iyaka wato ya ka saba mu manzannin su da komai da fa uhuluku aka halaka su. To ku ko ku bai wato ya ka so su ku gani. Allah bai jin kunya, Allah bai jin nauyi. Wato ya ka in Allah ce zai iya yi zai yi. Ba kamar irin shugaban ƙasa ba ne wanda zai hirji ya ce duk ɗan kaza kazan da ya saba mu gaskiya yana saba mai. In ya to ya kai ya hau wasu suka zo mai suka yi mai jan idanu sai da yana bi gama lahiya. To shi Allah in ya ce zai yi zai iya yi. Ko misali.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
To fa aqim har yanzu ayyuhal muhadab, duk wanda ke sauraron wannan magana Allah yana magana shi, kai kanka Allah ke magana da kai, ko kai ne ke karanta abin haki kake, domin ba kai kai fitar da lafazin ba, ba kai ke huɗu lafazin ba, kai ke umarnin ba. To ka tsayar da waje haka, wato yaddaka ko da niyyarka ko da manufarka liddini zuwa ga addini alƙayimu daidaitaccen addini mutabbacin addini kakkauro ne a ta yakarin. Sannan bisulki tawajjuhi da gasken wato fuskanta ta ilallahi zuwa ga Allah, Allah faqat wato zaka fuskanta bisa ba ta, sannan kuma da tabbata alaihi ga shi addinin, kakka kurkuru wato ya kame wato ya kaka shi. Sannan wato wabe gairi in kuna mutu kuna iya kuna tashuci kuna tashuci wato ba tare da kun riƙi wato ya kama mutum guda ba daga cikin wani wato ya gama wai ma'ana wa bai gairu sukuni ba tare da kun natsu ba kun natsu wato ya akan fi ɗalibi to manazil a cikin bidan manzalola na daraja na daraja na daraja, duk wani matsayi da zaka neme shi ya kai shirka ne, ka bar shi ka bar cewa wai kai kana bidan matsayi ko na lahira ko na duna. Wa tarkin rukuni ila daraini da barin karkata ila ihdad daraini, kakka kurkura ka sake ka karkata ga lahira. Duk mai bauta wato ya ka saboda aljanna ko bari don wuta, mushriki ne bai saduwa da Allah kuma dan wuta ne. Kakka karkata zuwa ga gidan wato ya ka duniya, shi ne sai aka bisa ba ta da tabbata alaihi aka gare shi. To ko min urufi da wato aka attawajjuh ilai, akwai daga al'adar huskanta iyaka ga Allah an ya kuna bil muwafaqati wato iyaka fi ittiba'i. Ko ka huskanci Allah iyaka akwai sharadi an ya kuna muwafaqa, muwafaqa ta zo sai abin nan da wanda kake bi, in annabi ne kake bin shi, in shehi kake bin shi, sai ka yi muwafaqa da shi. Kar ka zo ka saba mai a cikin al'amura fi ittiba a cikin biyar da kake yi. Dunan istibdadi wato bi ra'ayin, ba tare wai ka kyankyanta ba da ra'ayi, ra'ayinka daban wato ra'ayin wanda kake bi iyaka daban. Ko kai haka wallahi kai hasara. Ala tawajjuhin bittiba'i akan huskanta iyaka gabe gage. An gane misali ko? To wa man lam yata'abbad bi shay'in kamilu, duk wanda bai zan yayi bauta ba wato iyaka ga shehi kamili, an san dai abin da ake cewa iyaka kamili wato iyaka ba wato walam yatalaqab kalmatu tauhidi ala lisan waqtihi, duk wanda bai zan wato iyaka yayi haka ba. To waqtuhu kana aksar, wato waqtuhu kana kusuruhu atammu wa nuqsanuhu a'am. Wannan wurin shi abin da yake karanta ba sai a lura da abin da me shi ne sa kaje ya ƙara faɗi ya ce aka shi ne dinul islam. To addinin musulunci da duk inda kaje addinin musulunci martaba ce ta farko aka faɗi, wato sannan sai ta biyu, sannan sai ta uku. To wannan ta uku ce aka ɗan fara ishara a kanta, amma wato akwai abu a tattake a yi haka tun kafin dama ta kuce, shi ne Allah yake kira min qabla tun gabanin yawmin wato ya kawo nau'in yini an yi ati ya zama to la marrada lahu min Allah, ba maidawa ga wannan yini daga Allah a ce ya ka Allah to lalle mun gane wani kuskure.
Mun tabbatar da yanzu an yi ɓarin ruwa, ba ruwan ba ɓarin gari akai ba. To Allah a mai da mu a gani, wato ya kan misali waɗanda suka tsere mu ya kaka je lahira suna ƙara duniya muna ƙara suna ƙara tsere mu, to ba dawowa. Duk imanin ku Allah bai karɓar shi, domin imani ne ikilahi, ba imani ne na ɗau'an ba. Su ko waɗancan imani ne na ɗau'an, saboda kun ga abin yanzu ya auku ƙiri-ƙiri kuma yau mai izin, wato ya ka Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan lokacin ya saddaquna, wato ya ka su mutane kuffaruhum wa mu'minuhum suna rarrabuwa. Fa yakunu fariqun fihi ahlud darakati, fariqun wasu gamrin jama'a, fa yakunu fihi, wato suna zuwa cikin su min ahlud darakati. Na ce darakati aka ka darku gidan yari, kurkuku, gidan kasa can, wato ya ka nan wuta. Fa yakunu fariqun wato fihi min ahlud darajati, wato ya kawo za su samu su ko fa yakunu fariqun fihi min ahlul furqati, fa yakunu fariqun fihi min ahlul qurbati, fa yakunu fariqun fihi min ahlul wusulati. Kaga kowane dai haka zaka kama tahiya, kai ta tahiya haka ka zaka har kowane makami sai ka kawo shi. Sai sa ka je ce wato ya tafarraquna, suna rarraba ya ka ba da hisabi bayan hisabi ila janna, waɗannan su tafi zuwa ga aljanna, wa ila nar, waɗannan ko su tafi zuwa ga wuta.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
To man kafara, duk wanda ya yi inkari ga waliyu, wa man kafara, duk wanda ya kafirce ma ba annabi, wa kullu ayatin ja'at al wato ya kana bi aw ala rasul tajabbu zailaha ala al awliya, wa kullu ayatin ja'at ala al kuffar tajabbu zailaha ala usatil mu'minin. Man kafara, kowa kafirce wato bi nabi waqtihi, bi murshid waqtihi, kufuruhu butulci ne fa alaihi bisa gare shi yake. La'anna ba da kufrihi, domin lalle wato masifa kafirci ne, wa huwa annabu alaihi gare shi za ta tabbata ba ga kowa ba. To ta rage ga mutum iyaka sai zai mai wa man wannan ko amila da ya aiki yalla ya kalwa sani shi wannan da ya aiki mai mulki ne ko talaka ne, na daji ne ko na ƙauye ne, ɗan birni ne, ɗan kasuwa ne, malami ne, kowane ne, sai aikata salihin aiki. Wa huwa ma tuwajjahu bihi Allah, shine duk abin da aka fuskanci Allah da shi, ba ma wannan kaɗai ba, ko au amilahu ya aikata shi ala dariqatil imtisal wato ma'murati wajtinabul manhiya, duk abin da za shi ya aikata shi sama wato ya ka don an ce yayi, don an ce bari ya ta ya ka bari, ko ya aikata shi ala dariqatil wato ya ikhlas, ko ala wato ya ka dariqatil wato fana ya aikata shi sada, to fala anfusuhum yamhadun, waɗannan suna shinhiɗa wannan aiki ne dun kawunansu, ma'ana la'anfusuhum dun kawunansu ne waɗi'una manaziluhum fil janna, suke shinhiɗa wato manazilinsu, darajojinsu, darajojinsu, manzilolinsu wato na daraja, makamayyarsu. Ba wai wani ya yi ma ƙoƙari ba balle har ya ce wai wato ya cancanci wani ya be shi, a'a. To kuma Allah ya yi haka ne leje zai bin ya saka mu allazina waɗannan amanu da suka yi imani billahi, sannan wa bi rusulihi, sannan wa bi kutubihi, wa bi mala'ikatihi, wa amanu kuma wato ya kame bil ba'si, ko wato ya kawo wa bil yawmil akhir, sannan wa nar wa janna, wa amanu, sannan kuma suka koma suka gazganta bil qadar khairihi wa sharrihi, huluhu wa murhi, duk kowane irin tajalli ya ka misalin kaf ɗin shi suka gazganta da shi wato ya ka daga Allah ke. Bayan haka wa amilu saliha, suka koma suka yi wa salihai minan nawafilati na nafilfili, wal wafurulati wal wajibatu wal mustahabbatu, duk dai wato ya ka suka yi aiki. To waɗannan lalle shi Allah yusibuhum min fadlihi, yana saka masu daga alheri ne iyaka almisali iyaka zai saka musu. Duk innahu lalle shi Allah ko a ce yadda lamarin da sha'ani yake, la yuhibbul kafirina, Allah mai azabtar da kafirai ne, wai bai son kafirai, ma'ana galibuhu wato nazala alal kufar, shine ma'anar wannan aya.
صدق الله العظيم.